Ba ta yi kana cikin jin daɗin baccinka, ka ji an ce as-salatu khairun minan naumi, wai baccin nan da kake ga abin da ya fi shi shine ka tashi kai sallah. Mutum ya haƙura ya bari yana jin magagin bacci, yana jin daɗin bacci, ya ture bargonsa, ya tashi daga filansa, ya je ya alwala, ya taho masallaci ya sallah. Wannan sabarun kenan ala ta'ati. Azumi yayi, azumin gaba ɗaya haƙuri ne, ka bar cinka, ka bar shanka, na'am, ka bar iyalinka. Kana da iko in ka ga dama ka shiga ɗaki ka cika ƙoshi, ka share bakinka ka fito ba mai gane ka, amma ka haƙura da yunwa, ka haƙura da ƙishirwa, ka haƙura da sha'awarka domin ka ba Allah. Wannan sabarun kenan ala ta'ati. Allah ya baka arziki na tumaki guda 40 ko awaki guda 40 ko shanu guda 30 ko raƙuma guda 5 ko kai noma ya kai ausaki 5. Ausaki 5 shine kwano 300. Sai ka ce a gaya min yadda za a fidda haƙƙin Allah. Ko kana da dukiya ta kai nisabi, ka yadda ka cire haƙƙin Allah ka ba wanda Allah ya ce a bawa, ya nuna kana da haƙuri wajen bin Allah. Don wani in ya ji an ce a fidda zakka sai ya ji kamar namansa za a gutsira. Ga dukiyar ta taru amma kasa fidda haƙƙin Allah saboda ba shi da haƙurin bin Allah. Haƙuri iyayenmu ko sun tsufa, Allah ce ku yi haƙuri da su, matar kai haƙuri da su, ‘ya'yanka, duka rayuwar da maƙota da ‘yan uwa da dangi da abokan hulɗa, duka rayuwar ba za ta yi a ci nasara ba in kowa ya zama faɗaci, in kowa ya zama mai tashin hankali, in kowa ya zama mai ramuwa, in kowa ya zama mai faɗa, mai rigima, mai daru, to ba abin da za a cimma a rayuwar nan. Shi yasa da ka cire haƙuri to kashe-kashe za a yi ta yi, da ka cire haƙuri gaba za a yi ta yi, da ka cire haƙuri naushe-naushe za a yi ta yi, da ka cire haƙuri gardama za a yi ta yi da daru. To wasu sai ya haƙuri an zalunce shi ko an cuce shi ko an shiga haƙƙinsa ko an masa ba daidai ba, shi kuma Allah ya ce na maka alƙawari in kai haƙurin nan ga abin da zan maka. Haka wannan shine sabari na farko, sabarun ala ta'atillah.